Barkanmu da saduwa a cikin wannan bidiyo. So bidiyon namu na yau ba bidiyo bane mai tsayi, so bidiyo ne ɗan kaɗan, so kuma yana da amfani. So in ka samu dama ka kalla wannan bidiyo daga fari har ƙarshe. So bidiyon mu na yau zai yi magana ne akan yadda za ka yi blocking na wayarka, ma'ana ka kulle wayarka kai bara a kira ka ba, sai dai kai ka kira. Ina roƙon da Allah duk wanda bai danna mana subscribe ba ya danna mana subscribe yanzu, sannan kuma ya danna alamar kararrawar nan domin ya samu tunatarwa idan mun saka sabon bidiyo a channel namu. Sannan kuma ya share na bidiyon nan da 'yan uwa da abokan arziki. Idan ma har bidiyon ta burge shi, da Allah ya ƙoƙari ya danna mana like ya kuma bar comment a wannan bidiyo ɗin. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu je cikin bidiyon namu. So kamar yadda taken bidiyon namu na yau ta nuna shine za ka kulle wayarka ne, ma'ana ka kulle layinka, bara a kira ka ba sai dai kai ka kira. So wannan abu wata rana za ka buƙaci yin sa, misali kamar yanzu layin da kake aiki da shi ka yi browsing shi kaɗai ne a wayarka, ko kuma shi ne yake da data kuma shi ne baka so a kira. Misali yanzu ina da layi da yake kan wayana yanzu da shi nake browsing, sannan kuma idan har na kashe wannan waya, so ina buƙatar in yi browsing, kaga kenan ba zan samu dama in yi browsing ɗin ba. So amma wannan hanya da zamu nuna ma zai nuna ma yadda zaka iya ka hana wani call shiga wayanka, sannan kuma zaka samu internet da zaka yi browsing naka hankalinka a kwance, wayarka a kunne, amma ba mai kiranka sai dai kai in kana so ka kira mutane. So wannan waya abun da zamu nuna ba shi da wani wahala, baya buƙatar a je Play Store a yi installing na wani application. Ko wani Android phone yana zuwa da shi. Sai dai kowane waya akwai bambancin yanda wannan abu yake zuwa a waya. Misali yanzu ni da Samsung nake aiki, so yanda zan shige shi zaka samu akwai ɗan bambanci da idan kana aiki da Tecno ko Infinix. So amma dai duka abu ɗaya ne za mu yi. So idan har ka gane abun da zan yi akan wannan waya, so kai ma za ka iya yin sa akan wayarka, ko da Tecno ce ko Infinix ko wani waya ne haka. So ba tare da ɓata lokaci ba, application da za mu yi aiki da shi a nan shine application da muka saba aiki da shi wajen kiran waya. So wannan shine application ɗin, gashi nan wajen da za ka danna phone ka yi kiranka. So daga nan kawai sai mu danna kan wannan phone ɗin. So daga ya buɗu haka, so yanzu a nan kowace waya dama za ka samu akwai gurin keyboard, sannan gurin recent call ko gurin contact da sauran abubuwa haka. Sai yanzu a nan a nawa ko a naka kai ma ka bar shi inda zaka kalla calls a sama, sannan kuma inda zaka ga keyboard naka da wannan haka. So yanzu daga nan zaka duba ɗigo uku nan da suke sama a nan, akwai ɗigo uku a sama, so sai ka ji kai tsaye ka ji ka danna wannan ɗigo ɗin. So idan kana aiki ne da Tecno ko Infinix, zaka ga a nan an rubuta maka block. To amma yanzu da yake mu Samsung muke aiki da shi, so zaka ga babu shi a nan, sai mu danna kan settings mu shiga domin mu danna block ɗin. So wannan da na riƙe wanda aka yi dan yi haske yanzu shine settings, sai mu danna kan settings namu. So yanzu daga ka danna kan settings naka a nan, abun da muke buƙata muka ce dama za mu yi blocking ne kada wani call ya shiga wayan mu. So yanzu a nan sai mu danna abu na fari a nan, kaga aka ce block numbers. So yanzu daga nan kai sai mu danna kan na farin kan block numbers. Idan block numbers ta buɗu, so yanzu a wannan waya zaka samu na yi kulle nambobi kamar guda biyu. So yanzu ga nambobin nan guda biyu na kulle su, ba na so su kira ni. So yanzu a nan abun da zai faru a nan shine yanzu ina buƙatar in kulle, aka ce block unknown callers. So yanzu duk wani wanda zai kira ni kawai yanzu ina buƙatar ne in kulle shi gaba ɗaya. Kawai zan zo in buɗe kan wannan ne. So ina buɗe kan wannan yanzu, ko da ka kira layi na ba za ka samu layi na ba, sannan kuma waya ta a buɗe, ina cikin browsing ina, idan ka lura data ta a buɗe da kuma waya ta, layuka na duka biyu suna kunne. So idan kana aiki da sauran wayoyi kamar Tecno da sauransu ne, zai ma baka dama ka zaɓi wani layi ne kake so a kulle, ko kuma wani layi ne. Idan SIM 1 ne kawai kake so ka kulle ka bar SIM 2 naka za a iya kira, ko kuma SIM 2 ne za ka bari za ka kulle ka bar SIM 1 naka za a iya kira. Kana da wannan zaɓi. So yanzu a nan ne kuma ina so ma zan iya sa kamar number mutum ne kawai a nan, kamar yadda wayannan nambobin da ka kalle su a nan. Su kuma yanzu ko sun kira ni wannan ba zai taɓa shiga ba, ko da za su yi ni suna kira na ne zai je musu waya na not reachable, not reachable ne, ko kuma call forwarded haka sai ya yanke. So kamar da na faɗa, wannan gajeriyar bidiyo ne, ina fatan za ta burge ku sannan kuma za ta amfanar da ku. Gode, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Kada ku manta kuna tare da Taki Abba.